Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ya al'ummar musulmi. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci kamar yadda na saba. Muna roƙonku da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora muku. A yau mun zo muku da labari akan Hamisu Breaker. Furcin da Hamisu Breaker ya yi akan dalilin da ya sa ba a jin waƙoƙinsa a cikin fina-finai na Kannywood. A yanzu dai za a iya cewa a masana'antar fina-finai ta Kannywood babu wani mawaƙi da yake tashe kamar Hamisu Breaker Ɗorayi. Domin kuwa a yanzu shi ne tauraruwarsa ke haskakawa. Dangane da haka ne ake ganin mawaƙin ya sha gaban abokan sana'arsa ta fuska daban-daban. Ta fuska daban-daban, sai dai kuma duk da tashinsa da waƙarsa da yake yi, da ya zo da shi da wani salo, ya bambanta da sauran mawaƙan da ke cikin masana'antar ta Kannywood, fina-finai ta Kannywood, masana'antar fina-finai ta Kannywood. Domin kuwa kusan duk mawaƙi da ya tashi a cikin harkar, za ka ga waƙoƙin fim ne suke ɗaga shi. Amma shi mawaƙi Hamisu Breaker sam ba a cika saka waƙoƙinsa a cikin fina-finai na Kannywood ba. Ko me yasa haka? Domin jin hanzarinsa game da hakan, wakilinmu ya tattauna da shi, amma da farko ya fara da tarihin rayuwarsa kamar haka. Sunana Hamisu Breaker Sa'id.